Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. A yau mun yi tattaki ne a jihar Kaduna, inda muka ziyarci wani bawan Allah, dan siyasa ne kuma businessman ne, wato dan harkar kasuwanci da kuma ainihin aikin tallafa ma ainihin al'umma. To amma ba za mu taɓa ɓangaren siyasa ba ko kuma ɓangaren kasuwancin shi. Yau za mu tattauna ne akan harka na ainihin taimaka ma al'umma da ainihin suke yi, wanda yake sun fara wannan aiki ne haka nan na sa kai, wato individually, da kuma daga baya kuma sai suka ainihin kirkiro wata ƙungiya, kuma za mu ji ainihin ƙungiyar daga bakinsa. A wannan ba kowa ba ne illa Honorable Shehu ABG, kamar yadda aka fi sanin shi a duniya, wanda yake ya riƙa mukamai daban-daban na ainihin siyasa. Na baya bayan nan ya riƙe ainihin dan majalisa na ainihin tarayya a nan jihar Kaduna, wanda yake a federal constituency. Honorable, assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mun sami ka lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yadda na yi shimfiɗa a farkon gabatarwa ta, akwai abubuwa guda uku shahararru da aka san ka da shi: siyasa da kuma ainihin kasuwanci da kuma harka na ainihin taimakon al'umma. To yau za mu ɗauki guda ɗaya ne daga cikin wannan, wanda ke dalilin da ya sa muka ainihin ziyarci ka kenan, na ainihin taimaka ma al'umma. Farko za mu so mu ji menene ya ja ra'ayinka har kake son tallafa ma ainihin al'umma.
Alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ito zan ce dai wannan wani abu ne wanda na taso a gida na ga ana yi. Kuma a rayuwa ba wani abun da nake samun natsuwa a kai illa in ga cewa maybe ka wani ya samu taimako ta hannunka ko wani. Tun ina ƙarami wannan abin ya zama mun, zan iya cewa kamar maybe passion. And kuma kullum addu'a na is Allah ya bani iko ya kasance cewa duk wani abin da ke wannan, tun da ni a nawa tunanin na rayuwa, abin da ka ba da shine naka, ba abin da ka tara ba.
Na'am, kai amfani shi.
Eh, haka.
Wato na fahimce ka dai, ka tashi ne ka ga mahaifinku yana wannan aiki na ainihin taimakon al'umma, kai kuma sai ya zama jikinka. Kamar yadda Bahaushe yake cewa jini da tsoka, kai kuma sai ka, zan iya cewa ka gada kenan. Mahaifinku na da rai?
Yana da rai.
Na'am, kuma yana nan shi ma na ci gaba da wannan tallafa ma al'umma?
Sosai kuwa, sosai.
Masha Allah. Ina bibiyan ainihin shafuffukanka na ainihin social media tun da zamani ya kawo yanzu da makamantansu. To a bincike da na yi sai na ga kafi mai da hankali ne gurin mata da matasa, ainihin gurin tallafa musu. Kuma na lura tallafin naka ya dan bambanta da aka saba, ba kuɗi kake bayarwa ba kaɗai, a'a, kakan ba da kayan sana'a sai kuma ka ba da jari.
Gaskiya ne.
Me yasa ka fi mai da hankali ɓangaren mata da kuma matasa?
Eh to, ni a nawa tunanin na mace in ka ba, don a baya na sha hada zan ba maza, maybe mostly empowerment da muke yi, minimum da muke mutane 100 ne. To wasu lokaci za mu nemi kayan tallafi na mutane 100, mu sa mata 50, maza 50. Sai kuma muna follow up na wannan.
Kuna bibiya.
Bibiya, mu tabbatar cewa dai abin da aka ba da ya aka amfani da shi da sauransu. To kusan kowane lokaci za ga cikin mata 50, za ga kamar mata 40 ko 45 abin da ka ba su ya sun yi amfani da shi, kuma ya wasu sun ninka, wasu sun ninninka shi ma, kuma yana musu amfani sosai. To mazan kuma za ga cikin kashi cikin 50 zai wuya ka samu mutane 10 ko 10, 11 ko 12 wanda suke riƙe da zan wasu a wurin taron ma za ga sun karyar da wannan abin da ka ba su na tallafi.
Sun sayar kawai.
Sun sayar da shi.
A ba su kuɗin.
Abin da ka siya wataƙila 50,000 ko 70,000, za ga sun nema 30,000 suka hada da abin da ka ba su, sai su wannan su kashe kuɗin. So kuma da na duba sai na ga cewa kuma yawancin gidajenmu za ga mata ke riƙe da gidajen.
Gidajen.
So in ka ba mace, ka koya mace business da ƙaramin kuɗi ko da ɗan ƙaramin jari, za ka ga bayan wata 6, shekara ɗaya, za ka zo ga macen da ka ba 50,000 Za ka ga cewa tana gaya ma cewa ai banda 50,000 nan tana da 50,000 ma a banki da sauransu. Kuma injin ɗin markaɗe da injin da sauransu da muke basu, za ka ga cewa suna yawan kula da su. So shi yasa ka ga muka fi ba da hankalin wannan. Kuma yawancin, kamar yadda na faɗi, mata ke riƙe da gidajen yawa, so shi yasa muke ba da ƙarfin hakan.
Kamar yadda na ce ne, na lura cewa yadda kake empowerment ya dan bambanta. Wa'yansu za ka ga idan suka zo za a koyar da sana'an, sai dai a ba da jari kadai, ba za a ba da kayan sana'an ba. Wayansu kuma kayan sana'an kawai za a koyar, za a ba da, ba za kuma a ba da ainihin jari ba. Wayansu kuma a in kuka zo za su koya muku ne sana'an kawai, su ba ku certificate, ba wani kuɗi ko kuma kayan sana'a, sun dai koya muku, ku je ku nema da kanku. To amma sai na lura naka ya bambanta, domin na halarci wani, zan iya cewa training da aka yi ma mata zalla kusan 250, inda aka koya musu sana'o'i na kiwon kifi da kuma na kaji. Sannan kuma akwai wanda aka ba su injina haka nan na Na markaɗe, quite alright.
Markaɗe ba? Haka ne.
Me yasa kake tunanin cewa a ba su kuɗin, a ba su kuma kayan sana'an ya fi da ko a ba su kuɗin kawai su je su siyo kayan, ko kuma a ba su kawai kayan sana'an kawai? Ya me yasa naka ya dan bambanta haka?
Eh, to abinda muke yi, kaga in muka ba da kaji, za mu ba da abincin kaji. Sannan definitely in ka ba mutum, dole ne za ta buƙaci, in bata da wurin da za ta sa kajin nan, za ta buƙaci kuɗin za ta yi gidan kaji da sauransu. Kuma kuɗin da muke ba da, muna ba da ne kamar kuɗin sayan abinci. Abincin da muka ba da in ya ƙare, dole za ta buƙaci abin da za ta Kuma muna ba da hada magunguna.
Za ta ci gaba. No.
To na kifin mu haka, ya mu ba da kifi, mu ba da gidan kifin da ake sa, kuma mu ba da magunguna da kuma abincin kifi da kuma 20,000. Muna haka ne don idan ka ba mutum kiwon dabba, baka ba shi abincin da zai ba dabban ba, to ai akwai hakkin dabba akan ka da baka ciyar da shi ba. So muna ƙoƙari dai mu tabbatar cewa an ba da based on, tunda kusan kowane wata 3 zuwa 4 muke wannan program din kamun wannan coronan ya shigo. Muna ba da kuɗi ne daidai kuɗin abincin da za a siya har ya kai lokacin da za a sai da Dabbobin.
Na dabbobin. Sai kaga mace sai ta fara ci gaba da juyawa kenan.
To Haka muke muna.
Dalilin da yasa kina ake haɗawa, an ka ba da Equipment, sai ka ba da working capital.
Za mu ba da certificate. Yawwa, da working capital da equipment da kuma da certificate. Yes.
Idan muka duba kuma harka na computer, ai shi ma akwai lokacin da ka tara matasa, har both mata da maza. Don na lura kamar su suka ɗan fi yawa a wannan guri, su kuma aka ainihin karantar da su. Sannan daɗin daɗawa kuma an saba ganin cewa idan aka ba mutane training, kwamfutoci gaskiya suna da tsada, ba kowa ne zai iya affording ba. To amma sai ga shi kwamfutoci kusan 100 da wani abu, kuma duk waɗanda aka yi batch by batch, kuma kowa an ba su wannan abubuwa. Ta ina ne kake samu wayannan kuɗaɗe?
Alhamdulillah, abu ne wanda ka san kaman yadda ka faɗi, ina kasuwanci. Yawwa, so at any time mutum ya yi business, dan riban da ka samu a ciki, wannan shine part of my own ne, kuma hanyar nake CSR na corporate social responsibility. Abinda nake dan warewa in duba, tun da dai muna cikin talakawa ne, every day muna shiga, mun san menene bukatun wannan, kuma mun san cewa kuɗi kaɗan yana iya canja mutum rayuwar shi. So shi yasa ga cewa daga an dan samu kuɗi, ba sai na jira na samu ɗaruruwan miliyoyi ba zan yi wannan program ɗin. Dan abin da na samu sai in kira in yi. Wata 6 months, 8 months, muna yawan yin wannan computer program ɗin kamar yadda ka faɗi, mu tara a yi training, mu ba certificates, a duba cikin best students ɗin, a duba wanda za a ba prizes da sauransu da haka, just wani abu dai da zai encouraging ɗin su ya wannan. Kuma alhamdulillah akwai da yawa cikin su sun yi amfani da certificate ɗin nan da kuma ilimin da suka koya wurin mu, sun samu ayyuka a wurare sosai. Kuma wannan abun abu ne wanda yake faranta mun rai ko yaushe in na je wuri in ga an ce ai wani da wani da wani ai 'yan makarantar Shehu ABG Foundation. Alhamdulillah.
Masha Allah. Duba da yadda ka yi bayani a farkon shirin, Za a ba matasa kila wayansu ayyuka, za a koya musu, za a yi training ɗinsu, sai a ba su kayayyaki wanda za su yi ainihin sana'a. Wayansu ma ana gama training ɗin, a wannan spot ɗin zaka ga sun ainihin karyar. Wani ainihin hikima ko kuma in ce ya za ku yi ku ga kun fahimtar da mutane cewa, musamman masu matasa masu irin wannan, cewa wani abu da suke kamar suna cutar da kansu ne? Wayansu suna neman wannan dama din da za a koya musu sana'an, a ba su kuma abubuwan da za su je su sana'an, ga working capital, ga kuma equipment, abin da duk an hada to, amma kuma su sun samu kuma suna kai da shi. Ban san ko wani kira za ka yi ga ire-iren su ba.
Eh, to ka san yanzu abin da muke da muna wani irin empowerment ne wanda za a tara mutane ne a ba su abu. To da muka gane cewa ana irin wannan, za ka ga inda ka tara kayan, maybe daga bakin gate, za ka ga akwai wayanda su kuma dillalai ne, aikinsu kawai su siya abubuwa, su siya abubuwan da aka bada a maybe half price. To da muka gane haka, sai muka fara bada wannan, za mu yi training, mu ba da certificate. Mostly ma mazan, abinda muke, muna follow up na abubuwan da muka yi training, mu tabbatar cewa Suna yi, tunda ko kifin in ka ba matasa maza, yawanci za ka ga cewa kana gama training, ranar da za a yi graduation, bayan awa 2 ko 3, in ka je Gamji Gate, za ka je ka tadda suna sai da Kifin da wannan din.
Suna yi. Suna sai da kayayyaki.
So muna dai ƙoƙari dai yanzu abinda muke, tunda muna buɗe WhatsApp group, kuma ana follow up da wayanda consultants da muke sa su mana program din, suna ɗaukar numbers ɗinsu kuma suna follow up su tabbatar cewa eh, wayannan da aka bada, because mun gaya musu idan har kuka sayar, to za ku maida mana kuɗin mu na ruwa.
Okay. Kamar da na ambata ne a farko cewa kana yin wannan abu ne on your own, daga baya kuma kuka zo kuka dan haɗu. An ce Bature ya ce "Two heads are better than one."
Haka ne.
Ban sani ba ko kun yi ma ƙungiyar suna, kuma kun yi mata suna, wayansu abubuwa ne kuke yi yanzu a ƙungiyance?
Ok, to for now ne, banda besides Shehu ABG Foundation, akwai Charity to Cheers Foundation, wanda yanzu zan ce foundation din mun yi registering din shi almost 8 years. Amma kamun nan, way back as wasu members ɗinmu na cikin foundation din, muna tare da su tun 2002, 2003, lokacin za mu shiga, muna zuwa programs ne a prison, mu duba mu ga wanda aka sa under awaiting trial, wanda suke da ƙananan laifuka wanda ba bai shafa sata da robbery da kisa da sauransu ba.
Domin bashi haka dai.
Yawa, da bashi da ƙananan dai wanda za ga dubu 5, 2,000, 10,000, 20,000, sai mu karɓa list ɗinsu, sai mu biya musu wannan, and then wasu a cikinsu mu training ɗinsu, wasu mu empowering ɗinsu, sannan sai mu
ko ɗan faɗa haka. sake su su shiga cikin al'umma.
sake su shiga Cikin al'umma, eh. Cikin prison ɗin kanta ma na Kaduna State ɗin na wannan, akwai lokacin da muka je muka nema pipes, irin pipes ɗin bayin nan da muka ga cewa toilet system ɗinsu is bad. Muka je muka muna dan daidai gwargwado dai abin da Allah ya hore mana, sai mu je mu yi. Akwai makaranta ma nan, Deaf and Dumb School na nan off Katsina Road.
Eh, na kurame da makafi ɗin nan.
Kurame da makafi. Shi ma 2004 mun musu major aiki wanda toilet system ɗinsu mun gina musu wurin wanka biyar da wurin bayan gida biyar. Mun musu, na musu renovating motansu, na yi ba su computer systems. Wannan ina ma magana tun kan ma mu yi registering, tun kan ma mu fara harkan siyasa.
Wato irin Ko haɗa kanku dai kawai, abokai ne misali, kun san juna haka, kai ga wuri Kawai kawo nashi.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
Ok, ta wannan hanyar kuke abin nan. Haka ne. Idan masu kallon mu suna tare da Salinga TV, za ku ga mukan kawo muku rahotannin marasa lafiya. Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah, wani yaro ne Mahmud, dan shekara 10 da ya ƙone. Wannan video din, yadda muka duba, mutane fiye da miliyan 3 sun kalla a social media, ɗauka daga ainihin YouTube, a Instagram da kuma ainihin WhatsApp. Musamman ma ɓangaren WhatsApp, za mu iya cewa mutane a lokacin muka ƙididdiga, mutane kusan miliyan 2.5 suka kalli wannan video din. A ranar da na sa na jin ba a minti 30 ba, shi wannan da muke hira da shi, wato Honorable Shehu ABG, ya kira ni yake tambaya na wannan abu a ina ya faru, kuma na gaya mishi. A take ya ainihin aiko da ainihin, zan ce, taimakon shi, domin na jin shine mutum na biyu da ya ainihin aiko da taimakon shi. Dan kaji abin da sa ne wannan shimfiɗa, a ko da yaushe nakan ga kana mu'amala da ainihin social media.
Wanda kuma wayansu suna ganin kamar social media ɗin nan akwai vices da yawa, to akwai abubuwa marasa kyau a tunanin mutane sun fi yawa. To amma kuma gashi ni ina zan iya cewa ɓangare na ga lokacin da na yi posting, kai ne mutum na biyu da ka fara turo ainihin saƙon taimako 50,000 a take da makamantansu. To kaga yaron nan kwanan shi kusan 10 a gida, har jikin ya kana ma fara ɗakin zaka ji wari. To amma gashi sanadiyan social media da muke abubuwan nan ya samu taimako, ba ma shi kaɗai ba, dan duk wanda na tura marasa lafiya kakan ba da ainihin gudunmawa. Ya zaka kallin da mutane wani suke ganin social media wata kafa ce wanda yake lalata ɗabi'a ko kuma ainihin tarbiyya?
To alhamdulillah, ka san rayuwa yanzu kusan kome tana da good side ɗinta da bad side ɗinta. Kamar yadda ka faɗi, a social media ɗin, banda issues nan da kake kawowa, kuma in ka lura kamar yadda ka faɗi, kusan koyaushe ka kawo, tunda na san cewa duk wani abin da zaka sa mana is reliable 100%. So kuma kusan koyaushe dai muna dan abin da in ka samu wani abu ko kuma kana da kuɗi a jikinka, kai kanka kana son ne kai da cikin kuɗin naka kai wani abin da za ka taimaki al'umma da shi, kuma komin kankantan shi. So a social media ɗin, kamar yadda ke faɗi, kusan koyaushe ina bibiya yadda nake ganin wasu posting ɗinka. Idan na ga posting ɗin wasu, akwai wanda za a gani a Kano ne, Zamfara, Sokoto da sauransu. In na gani zan duba in ga contact ɗin, in nemi wani a can a bincika a gani idan abin nan da gaske ne, komin kankanta abin da nake da shi zan tura musu. So kowanne na da advantage da disadvantage ɗin shi. Kuma in ka ce social media ana mutane na faɗin cewa bai da kyau, in ka duba za ga yanzu ai malamai duk duniya ta social media ma suke wa'azi, ta social media ake abubuwa da yawa. Ko ni yanzu wasu abubuwan da muke, in abu ya dan shige mana kai, ta social media ake muke communicating da wasu malamai Warware mana abu, malaman boko da kuma na Addini.
su warware muku abu. addini.
So social media gaskiya yana da nashi advantage in ya fi disadvantage in yawa. Kuma idan ka ga mutum yana cewa yana yawan faɗin disadvantage din shi, to maybe kai ka shiga social media neman disadvantage ne, tunda kamar yadda kake posting nan, ai abinda yake kai mu za mu shiga ne mu duba mu ga me da me da abubuwan da muke nema, in mun samu shi kenan.
Haka yake. To harka dai, a cikin mintocin da muka tattauna da kai, kila akwai wani su abubuwa wanda ke ni a cikin tambayoyina ban shirye su ba, amma kana da abin da zaka dan fa'idar da al'umma, tunda Allah kaɗai ya san al'umma da za su kalli wannan tattaunawa namu da kai, domin ta kowane ɓangare an ce mutum yana neman hanyar da zai shiga aljanna ne. To ba mamaki wannan hirar da muka da ke zai ƙara wa'insu morals, ce a to mu ma dai bari mu yi hoɓɓasa biyu wani abu. To ban sani ba ko wani sako da zaka ainihin isar da shi ga al'umma.
To saƙon dai ba wani abu ba ne wanda ya wuce kamar yadda kake faɗin maganan foundation ɗinmu da sauransu. Mun fara wannan abu, in ce na fara 2003, and kamar yadda na fara wannan abun, ba wai wani kuɗi ba ne a hannuna. With little kuɗi ko babu ma, za ka iya taimaka mutane. A lokacin akwai wasu lawyers da suke ma serving corpers ne ma fa muka same su, su kuma nasu gudunmawan services ɗinsu ne suka bamu, ba su da kuɗin da za su ba da wasu haka dai. So na shawarar dai kaman mutane dai in suka ga post ɗin da ake da wanda kuke yi da wanda ake as different NGOs, wani na iya, wani likita ne, wani kuma ya san wani likita, wani kuma ya san wanda. So irin wannan abubuwan, no matter komai kankantan abu, yana da kyau idan aka gani ko forwarding ma message ɗin kai, kana da wani wanda ka san cewa eh, in aka tura mai wannan saƙon zai iya taimaka, sai a tura. So nan da yana faɗin cewa dai yana da kyau dai a dinga bibiya, kuma ana ƙoƙarin komai kankantan abu dai a dinga taimaka ma al'umma. Don yanzu wannan, banda wannan ma COVID-19 da muke ciki, kamun COVID-19 din ma kowa ya san matsatsin da ake ciki a wannan ƙasa ne, balle yanzu ma da aka Wannan abu, Allah ya samu dace.
abin nan bare. To amin. Honorable, mun gode ƙwarai da gaske.
To na gode.
Jama'a masu kallon Salinga TV, kun je da muka zanta da Honorable Shehu ABG, inda a farko ya nuna mana cewa ya tashi ne ya ga mahaifinsu Alhaji Garba ABG yadda yake irin wannan, shi ma abin sai ya shiga ainihin jinin jikinsa. Wannan ya nuna mana cewa tarbiyya da ko kuma koyi da abin da Aka gani a gida wani abu ne mai kyau. Idan kana tarbiyya mai kyau, to da shi 'ya'yanka za su tashi. In kuma aka samu akasin haka, shi ma da shi 'ya'yan mutum zai tashi. Allah shi kyauta. Mun gode ƙwarai, kuma muna fata za a yi amfani da irin ababen da aka ji daga bakin shi domin wasu masu ɗabbaka. A kasance tare mu a cikin shiri na gaba, yadda kuma za a ji za mu tattauna da ainihin wayansu ɓangare masu NGO ɗin, su ma mu ji irin hoɓɓasa da irin ƙoƙarin da ainihin suke yi gurin ainihin taimaka ma al'umma. A madadin Musa Zamare da ya riƙe mana kyamara, Salisu mu nake cewa muna godiya da subscribing da kuma ainihin commenting da liking da ake na ainihin Salinga TV. Mun gode ƙwarai da gaske.